بسم الله الرحمن الرحيم.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Yawwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a, 10 ga watan Rajab, watan bakwai, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1443, wanda ya yi daidai da 11 ga watan 2, February, miladiya shekara ta 2022. Yan uwa, kamar da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafi mai albarka na Al-Ahkamu Sultaniyya wal Wilayat Diniyya. Littafin nan na shekhin malamin nan Abil Hassan Ali ibn Habib Al-Mawardi, wanda ya kira da Al-Ahkamu Sultaniyya wal Wilayat Diniyya, littafi mai magana game da tsare-tsaren mulki a musulunci. Mun ɗan numfasa kaɗan a cikin wannan littafi har muna cikin babi na 13 a cikin jerin 13 abin nan babubuka 20 da malam ya tanada a cikin wannan littafi. Mun shiga fasali na ɗaya, mun ji bayanai abin da aka malam ya tattaro muna game da abin da musulunci ya tsara a wannan babi wanda ya kira da sunan saka jizya da haraji. Mun ji me ake ce ma jizya, mun ji me ake ce ma haraji, mun ji bambancin su, mun ji yadda malamai suka faɗa yadda ake saka ma a kafuran amana jizya. Mun ji ashe cewa ita jizya ya ta danganta da ƙoƙari da tunani da ra'ayi na shugaba akan raɗin kan shi. Wasu yana iya sa musu da yawa gwargwadon halinsu da irin yanayin samunsu, kamar da wasu ana iya sa musu kaɗan gwargwadon yanayin samunsu ko su da halin da suke ciki. Mun ji cewa jizya har wa yau waɗanda ake ba fai'i su ake ba. Idan aka karɓi jizya, inda ake raba ta, waɗannan da ya halitta a ba fai'i a har wa yau su za a raba ma. To muna cikin bayani a shafi na 190 da 190 waton da biyu zuwa 193 na littafan da suke gabanmu, sai lokaci ya yi muna halin nashi. Don haka yanzu za mu tashi a 193 a layi na biyu daga sama. 193 a layi na biyu daga sama. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mala ya ce, فإذا اجتهد رأيه في عقد الجزية معها على مرادات أولي الأمر منهم صارت لازمة لجميعهم ولأعقابهم قرنا بعد قرن، ولا يجوز لوال بعده أن يغيره إلى نقصان منه أو زيادة عليه. Yace idan shugaba na musulmi ya yi ijtihadi, ijtihadi shine ƙoƙari da tunani da shugaba zai yi domin zartar da wani hukunci. Inda shugaba ke ijtihadi ko inda Babu wani ijtihadi. Amma inda ake yin ijtihadi a zartar da wani hukunci shine lokacin da ba a samu nassi na Qur'ani ba ko nassi na sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to nan sai shugaba ya ijtihadi. Malai ce to idan shugaba ya yi ijtihadi na ya zauna da shugabannin kafiran amana akan cewa ga adadin da za a ba da na jizya, to wannan jizya ta lizimci kowa da kowa daga cikinsu. Don haka ashe shugaba representative ne, mai wakilta ne na wanda yake shugabanci. Yanzu duk abin da wanda kuka sa mai wakiltar ku, kuka saka shi a matsayin wakilinku, duk hukuncin da ya zartar a kanku, to wannan hukuncin ya azo a kan kowa. Baka cewa a kai ba kai aka ɗaukan mu ba. Don haka da yanzu za a je a shugaba ya yi yarjejeniya da mutane cewa duk wata za ku biya kuɗi kaza. Yanzu kama a gida ko a estate, idan kuka sa shugaba wanda shine wakilinku, wanda za a zo a zauna da shi, to duk abin da ya zartar ya ɗauko muku na cewa kila duk wata kowa zai contributing in a 5,000 each, ko kuma za a biya kaza, to duk abin da ya zartar ya azo akan kowa ko da kai baka zo ba. Wannan shine amfanin wakilci. Satin da ya gabata mai magana ƙwarai ko akan wakilci. Ok, ba nan ba ne, a cikin karatunmu ne na Bulugul Maram. To almuhim, to nan kun ga ai ba da su aka yi mitin ba, amma mala ya ce dukkan hukuncin da shugabansu ya zartar tare da shugaban musulmi ya azu ga sauran su kafiran amana din. Haka kuma mala ya ce wannan hukuncin bai kamata ga wani shugaba idan ya zo ya canza shi, ya ƙara musu ko ya rage su. Amma a wannan magana akwai ɗan gyara gare ta. Shi shugaba na kowane lokaci zai duba meye maslaha. Lokacin da aka zartar da wani policy, wani aiki, idan aka ɗauki shekaru ana review, duk abin da ba nassi ne ƙarara ba ana review ɗin shi har duniya ta tashi. Azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Har duniya ta tashi wannan hukunci yana nan bai canzawa saboda nassi ne na Alqur'ani. Har duniya ta tashi, fa in lam ya'tu bi arba'i shuhada fa ulaika, sorry, aya ta abin nan, fajliduhum 80 jalda. Har duniya ta tashi, har duniya ta tashi, wanda yawa wani ƙazafi za a yi mashi bulala 80. Wannan hukunci yana nan, ba shugaban da zai canza shi. Saboda me? Saboda nassi ne ƙarara na Alƙur'ani. Amma abin da ba nassi ba, ijtihadi ne na wani shugaba da ya gabata. Idan wani shugaba ya zo ya samu ya yi review ɗin wannan abin, a can da abin da yasa aka samu mutane su biya kaza kaza, saboda ana cikin talauci, ƙasar nan ba ta da arziki da za ta iya tafiyar da al'amuranta, aka ce kowa ya contributing domin tafiyar da ayyuka na ƙasa. Yanzu kuma an samu arziki, jama'a, gwamnati tana da hanyoyi daban-daban waɗanda take sourcing, take da source na income da ke kawo mata abin. Don haka yanzu an ɗoke ma kowa. Kun ga ashe shi shugaba, saboda ƙa'idar mu ta shari'a wadda take cewa tasarrufin ra'i manutun bil maslaha, duk abin da shugaba ya ana zaton saboda maslaha al'umma yi. Don haka ashe shugaba yana iya review ɗin abin da wanda ya gabace shi ya zartar. Amma review ɗin nan kada ya kasance saboda ƙiyayya. Kamar yanzu irin halin da muka samu mafi yawa daga cikin a hali na 'yan siyasa, idan wanda ya gabace shi ya zo da wani project mai kyau, amma saboda kada ko da yaushe a riƙa Tuna shi ana yaba mai cewa wancan shi ya yi initiating wannan project, sai ƙoƙarin yadda zai ga lalle ya ga bayan wannan project ɗin. Ko dai bai tallafa ma wannan project ya ci gaba ba, ko ya yi kunnen uwar shegu da wannan, ba ruwan shi, domin me? Saboda ba shi ba ne ya yi. Shi kuma al'amari na gwamnati, gwamnati ci gaba take yi. Kun gane ko jama'a ko? Kamar da ka san ofis ɗin nan naka da kake zaune, wani ya zo ya yi kafin ka, kuma wasu da ikon Allah za su zo su yi kafin ka. To don haka ci gaba ake so. Haka ashe cin amana ce ta al'umma idan wasu shugabanni suka zo suka zartar da wani project ko wani abin nan, wani aiki dai, wani ya zo ya canza shi babu gaira babu sababi, babu dalili. Amma idan ya ga cewa a'a, wannan project ɗin da aka yi, wancan gwamnati da ta zo ƙila a wannan wurin ta ce a wannan wurin kamata ya yi a yi masallaci misali. Mutanen garin nan ba su buƙatar masallaci. Kun gane jama'a ko? Ba su buƙatar masallaci don aƙalla masallacin da ke akwai ba su ko cika. Abin da ake buƙata yanzu makaranta ake buƙata, ko abin da ake buƙata yanzu asibitoci ake buƙata. Shugaban da ya zo daga baya sai ya canza shi. Amma ka zo wani ya zo an kashe maƙudan kuɗi, sai kai abandoning wannan project saboda magajin wanda ka gada ba ku ga maciji da shi, abokin hamayya ka ne, sai kai abin. Wannan ba musulunci ba ne, kuma cin amana ce ta al'umma wadda Allah sai ya tambayi shugabanni akan wannan. Haka kowa ya duba duk aikin da magabacin shi ya yi, ya yi ƙoƙari ya ga in akwai gyara, ya yi ƙoƙari ya yi gyara. In babu, a ci gaba da shi haka nan, kai ma ka zo ka yi naka. Amma in ka ce wai kowa ba a jin sunanka ba a kamar da kai, kai ma haka za a yi maka. To ma ya ce nan fa in sulihu ala mudha'afati sadaqa alaihim du'ifat kama da'afa Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu ma'a Tanuhin wa Bahra'a wa Bani Taghlib bishami. Yace idan aka yi musalaha, aka yi sulhu da su, su kafiran amana, na cewa za a riɓanya musu jizyar da aka aza musu saboda wani dalili. In ba ku manta ba, satin da ya gabata mun yi magana akan cewa ita ashe jizya ba ana sa ta gwargwadon buƙata da arziki ko talauci na waɗanda za a karɓi jizya gare su. To yanzu an aje ga abin da za su biya, sai aka ga kuma gwamnati tana da buƙata saboda ayyukan da ake son a yi. Lokacin da aka ce su biya misali dinari biyu duk shekara per head, lokacin abubuwa ba su yi tsada ba, rayuwa ba ta canza ba. Yanzu titi ma da za a shimfiɗa musu, inda kilomita 1 ana iya yin shi a miliyan 50, to yanzu ya zamo za a kilomita 1 zai kai miliyan 100. Ban sani ba, don ni ba injiniya ba ne, misali ne. Kun gane ko? To don haka ashe ana iya ƙarawa in akwai maslaha ta ƙara musu a al'amarin jizya. Duk wannan bayani da kuka ga ana yi dai saboda musulunci mai adalci ne, ba a son a cuci mutane. Ko da mutum ba musulmi ba ne, kai mashi adalci. Kuma in za a ƙara, in za a binne, a zo a faɗakar da mutane, a faɗa musu cewa wannan abin da muka yi lissafi yanzu ya zamo babu riba, hasara muke yi. Ku duba fa, waɗannan kafirai ne ake mu'amala da su, suna garin musulmi fa. To ina ga waɗanda ko da yaushe suna ƙara ma mutane price, amma kuma a cikin ƙasarsu, amma ba su ko da labari. Yanzu duk waɗannan da yawa kamfanin nan waɗanda suke cajin mutane, wani ƙari da suke yi a ɓoye ma suke yi, sai kai in kana bin diddiki za ka iya ganowa. Yanzu kamfanin NEPA, wannan AEDC ne ko wani iri, masu ba da wutar lantarki ko wani iri ne, so nawa suke ƙari ba wanda ya sani, a ɓoye. Sai ka duba unit ɗin da aka saba baka ba shi ba ne. Wani ke gaya min last week, ban sani ba ko wannan kamfanin, ɗaya daga cikin wannan kamfanin na waya, na communications ɗin nan, MTN ko Etisalat ko Airtel ko na abin da, sun yi ƙari.
Ko Glo, ɗaya daga cikinsu sun yi ƙari a ɓoye, babu wanda ya sani. Kun ga wannan cuta ce. Kuma amma laifin wa? Laifin waɗanda aka sa su kula da wannan ɓangare. Don me za ku wa mutane ƙari ba tare da masaniyarsu ba? Shin ba akwai Consumer Protection Council ba? Ina suke, aikin me suke yi? Wannan kamfanin masu na wuta da na me da suke wa mutane ƙari, ina regulatory agencies ɗinsu, ina suke? Eh, corruption ya sa sun shiru ko? Dan bai yiwuwa a ƙara mutane ku ce ba ku sani ba. To ashe ko Allah zai tambaye ka akan cewa Allah ya aza maka nauyi, mutane an zo kawai a yi musu ƙarin wutar lantarki. Ina 'yan consumer protection, ina kuke, aikin me kuke yi? Don shi ne za ka ga da yawa mutane suna ta shiga wahala babu gaira babu sabab. Saboda me? Saboda 'yan ƙasa ɗin nan. Kuma a koda yaushe na sha faɗa wannan. Mutane su riƙa tunanin gobe, in kai ne yau ba kai ne gobe ba. In yanzu baka ji a jikinka lokacin kuɗin wuta baka jin su, ko kuɗin ruwa baka jin su, ko wani aiki na abin nan, to gobe ba kai ba ne, yana canzawa. Sai ya zama ka sauka daga wannan muƙami, ka yi ritaya. Da a duk abubuwanka na gidanka da na mai duk gwamnati ke ɗokewa. Ko ba gwamnati ke ɗokewa, abin da kake samu ya ka halat, ya ki halat, ya ki haram, zai sa baka ji. Kana yin ritaya sai ka zo kai ma cikin waɗanda ka taimaka aka cuta, kai ma ka dawo cikinsu. Kuma abin da ke faruwa kenan. Don haka mutane, jama'a, musamman waɗanda suke akan mukamai, a riƙa tuna gobe. A riƙa tuna cewa akwai gobe. Kuma shin ina amfanin kai ka ji daɗi, amma waɗanda kake mulka su ba su cikin daɗi, ba su cikin farin ciki, ba su cikin annashawa? Yanzu duk wanda zai je wannan ƙasashen da ake cewa sun ci gaba, yanzu idan ka je Saudiya, idan ka je Dubai inda 'yan Najeriya suka maida wajen zuwa hutu, ku duba irin yadda mutanen su suke. Ƙolin mai kuɗi in ya samu kuɗi, Dubai yake son ya je, ya je can ya huta. Me yasa daɗin nan da kake son kai kaɗai ka ji da wasu few members na family ɗinka, me yasa ba za ka yi iyakacin ƙoƙarinka ka ga cewa ka ba da taka gudunmuwa domin 'yan ƙasa da iyayenka da ƙannen iyayenka da gwaggwanninka da surukanka su ma su ji irin wannan daɗin? Ba ka iya biya ma duk ƙannenka da yayunka da gwaggwanninka da yadikkonka da yakumbo ɗinka da kowa, ba ka iya zama biya musu jirgi ka je ka ɗaukan musu hotel room a Dubai su ji daɗi, ko kuma ka mai da su can, ba za ka iya ba. To me yasa ba za ka yi abin da members da yawa za su iya jin daɗi saboda ɗan abin da za a baka? Da haka ya kamata mu riƙa tuna wannan abubuwan a ko da yaushe. Wallahi in kai ne yau, ba kai ne gobe ba. Kuma a ƙarshe, a ƙarshe ka je ka haɗu da fushin Allah. Abubuwan da suke faruwa kenan. Allah ya samu dace. Ya ce to don haka kamar da shi Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ninka, ya yi multiplying ɗin jizya ga su waɗannan mutanen Bani Taglib wanda suke da abin nan Bahara da suke a ƙasar Sham. Ina ne Sham? A Syria yanzu. Ya ƙara musu saboda suna da arziki. A su kuma mutanen Yemen lokacin suna cikin talauci, Sayyidina Umar ya rage musu jizya. Ashe jama'a ana duba abin nan jizya da abubuwan da ake duba daban-daban. Kamar yanzu irin mu komo ga maganar ko su tariff da ake sha na maganar wutar lantarki. Ina ko mu kamar muna da wannan tsarin unguwanni, a ce wannan unguwanni na wannan wurin su ne A class, wannan su ne B, wannan su ne C. Yadda ake, sannan kuma akwai gefen inda industrial area take da inda gidaje suke, su ma yadda ake cajin ɗinsu yana da bambanci da juna. To kun ga ko shi wannan wani policy ne wanda idan aka duba maslaha ce, ko ba haka ba? Bai yiwuwa da wanda Misali, albashin ɗin shi, income ɗin shi kila a wata bai wuce 60,000 ba, graduate, da wanda kuma 60,000 a rana ɗaya ma zai kashe su. Bai yiwuwa a ce duka kuma abin da za su biya na gwamnati duka guda za su ya kamata a duba a yi weighing akan wannan abubuwan. Akwai lalle abubuwan da duka dole farashi ɗaya ne. Za su zo yadda mai kuɗi zai sayi shinkafa, haka ma talaka zai sayi shinkafa. Yadda talaka zai sayi abin nan madara, shi ma mai kuɗi haka zai sayi madara. Amma abin da ya shafi gwamnati, wanda gwamnati ita adda more shi, to akwai abubuwan da ya kamata su ma a ɗaga ma talakawa ko dai a rage musu ko wani abu abin nan daban. Wannan yana cikin abubuwa na policy, kamar da Sayyidina Umar radiyallahu anhu muka ga yake applying ɗin wa'annan abubuwa. Wala yu'khadhu min an-nisa'i was-sibyani li'annaha jizyatun tusrafu fi ahli al-fai'i, fa khalafat az-zakatu المأخوذة من النساء والصبيان. Yace sai dai wannan ba a karɓat wannan jizya. A na farko dai ana ba ahlul fai kamar da muka faɗa farkon karatunmu. Wa alamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsa. To don haka su ake ba wannan. To malai ce don haka ba a karɓar zakka ga mata, haka nan ga abin nan ga ƙananan yara duka ba a karɓa gare su. Amma nan fa yana nufin irin considering na irin mata na da, wanda aka san mace a matsayinta na, me suke ce mata, house abin nan wife ko? To yanzu su kuma wannan irin kun ga in suka zama kafiran amana irin wannan da ake cewa market woman. Eh? Ba a kwana-kwanan nan ba ko shekarun nan na baya mun ji akwai wasu market woman ke akwai. To bai yiwuwa kai da za ka fita ka samu, kai namiji, mace tana gwamatso tseniya da kai wajen neman arziki, ya zan kai ka biya, ita ma bata biya ba. To ko ita nan ma tarajjalat, malamai suka ce tarajjalat, ita ma ta zama namiji, don haka ita ma za ta biya. Amma inda aka cewa ba ta biya, inda ya zama tana can ɓoye Allah zaman aure take, mata aure ce, ba market woman ce ba, to wannan babu jizya a kanta. Amma lokacin da mace ta zama tarajjalat, ko ita ma za a yi mata mu'amala irin ta maza. Kun gane ko? Ita ma ta biya jizya kamar yadda ake biyan a jizya. Haka nan ƙananan yara su ma ba za su abin nan ba a biya, saboda abin nan suna lacking ɗin legal capacity ko a musulunci. Fa in jama'a bainahuma wa bainal jizyati ukhizata ma'an. Idan aka haɗa tsakanin jizya da zakka, to saboda wani dalili za a iya karɓa. Kun gane ko jama'a ko? Za a iya karɓa akan wannan. Nan har wa yau jama'a siyasa ce a shar'iyya ta musulunci. Waton nan ba an ce za a karɓi zakkar da jizya ba gare su, wanda abin da muka sani kawai jizya ya kamata a karɓa. Malamai suka ce inda ake karɓa gare su za a ninkaya musu, inda ya zamo arzikinsu ya zama ninkin ba ninkin. Kun ji wata hikima ta shari'a. Yanzu in kana da small scale business da medium enterprises kamar da ake cewa, da wanda yake da large company, large consortium na company, wajen abubuwan da gwamnati za ta karɓa a gare ka, wajen ka kai mai babban kamfani, bai kamata shi wanda yake ƙasa ba yana neman tasowa a durƙusar da shi, shi ma a kashe shi da abin nan, da karɓar levies da sauransu. Wanda wannan ya kamata da yawa waɗanda misali irin corporate ga wannan ƙananan kamfuna ya kamata a kula da su. Sai ka ga mutum ya yi abin nan yanzu yake ƙoƙarin tasowa, amma harajin ma ko da yake ƙabta ido shekara ta yi. Kuɗin da ake son ya biya gwamnati shi ma kan shi bai same su ba. Kun ga bai ɗai da wanda yake controlling ɗin ƙila kamfanin shi zai kai 100 billion. Ina za ka haɗa shi da wanda shi kamfanin shi bai kai 500,000 ba? To ashe kenan ya kamata a riƙa dubawa. Kwanan baya Wani ya je wata ƙasa ta Afirka ke ba mu labari irin yadda suke mu'amala da waɗannan kamfunan su, irin corporate affairs irin wanda muke da ita CAC ɗin nan. Gaba ɗaya abin yana da bambanci da namu. Su ƙoƙarin suke yi duk waɗannan kamfunan a ɗago da su. Amma ne sai ka yi da ƙyar mai ƙaramin kamfani zai iya surviving. Amma su ƙoƙarin ake yi ku taso, ku taso. In mutum ya taso sannan a abin nan. Su ma manyan kamfunan a ga yadda za a taimaka musu domin su samu arziki. Don haka ka ga ashe abin da za ka karɓa ga wanda yake da small scale business bai kamata ka karɓa irin wannan manyan kamfuna ba waɗanda su gwamnati ce ma cikin gwamnati, masu ƙarfi ne abin nan da kansu. Don haka ya kamata duka wannan a duba, saboda ita ba wai samun kuɗin ba a kashe mutane da haraji, jama'a. A ƙarshe in mutane suka durƙushe, gwamnatin ta durƙushe. Ba mu ganin ƙasashen da ake cewa sun ci gaba, ba wai su anshi haraji ba ma, kai zaune gari banza ma ba su kuɗi suke yi domin a samu kwanciyar hankali. Zaune gari banza wanda ba su da aikin yi. Ka gani? To don haka ya kamata duka irin wannan policies ɗin kada a yi yanka guda, a riƙa duba, ana duba maslaha, ana sara, ana duba bakin abin nan gatari, kamar da Bahaushe ke cewa. Wa in iktasara alaiha wahadaha kanat jizyatan idza lam tanqus fi sanati an dinar. Har wa yau idan aka ce za a taƙaita ko zakka ko jizya, mala ya ce za a karɓi jizya matuƙar dai abin da mutum zai biya bai zama less than dinari 1 ba. Me muka ce yake dinari 1? Wajen 100,000 ko? Rubu dinar shine 25,000. 25,000 times 4 kun ga zai ba mu 100,000. In dai bai ƙarƙashin haka ba, to sai a karɓi jizya kawai banda zakka. Don haka ashe jama'a wayanda suke ƙasashen musulmi, idan ba a karɓar jizya, idan bayan an karɓi jizya wasu levies ɗin za su zo. Dan akwai lokacin da jizyar ba komi ba ce gare su. Yanzu a garuruwanmu misali, ba na ce wai za su biya jizya don Najeriya ba ƙasar musulunci ba ce. Ƙasar musulmi ce, amma ba ƙasar, kun gane bambancin su ko? Ƙasar musulmi ce amma ba ƙasar musulunci ba ce. To, a yanzu akwai wanda ga duk wannan state ta arewa ta musulmi, duk magani wanda ka sani na pharmaceutical companies ɗin nan, magani na abin nan, gaba ɗaya duk wanda zai sayi magani shi yake musu supply. Akwai wanda shi kuma spare part na mota, duk garin nan wanda zai sayi spare part shine major dealer wanda dole ka zo wajen shi ka saya. Akwai wanda building material. Don Allah to irin waɗannan waɗanda suka zama gagarbadau, yana cikin maslaha gare ku, ku 'yan ƙasa, ku a ce duk shekara kun karɓi 100,000 kawai hannun shi? A hankali bai ba da wannan. Yanzu wannan ne wanda fa ga mutum guda sai ya ci 100,000. Kun gane? Amma sai shekara ta zagayo sannan za a ce ya ba hukuma 100,000. Kai ma ka san ba a yi adalci ba. Ya gama tatse ku, ya gama exploitation da distorting ɗin abin nan naku. Sannan kuma a ce a karɓi 100,000, kaga ba haka ba ne. Amma ina laifi wanda ƙila mechanic ne na mota ko kuma kafinta ne. A shekara kaga idan ya biya 100,000, in ya samu ƙila a shekara income ɗin shi idan aka haɗa shi ƙila ba iya kashi miliyan 1, ya ba gwamnatin musulunci 100,000. Ai kaga ba komai misali. Amma wanda zai samu hundred of millions sannan ya ba daula ƙasar da yake abin nan a yake samun wannan arziki a ce ya karɓa, kun ga bai kamata ba. Haka da yanzu waɗanda da suke garuruwanmu kuma kullum cikin zagin mu suke, da daula ce ta musulunci, harajin da za su biya ya ishi waɗannan almajiran da suke abin ga tangaleleniya akan hanya, ya isa a taimake su. A ko da yaushe duk biɗar da kai, in za ka yi ginin gida su za ka kai ma building material.
Tun daga ƙasa, tun daga DBC da za ka yi, rodin da za ka sayi, simintin da za ka sayi, mina ne da za ka sayi, haka kai linta, duk su za ka kai ma, kuma a ƙasa ta musulmi. Kuma wannan ne kuke cewa a raba ƙasa fa. To amma kaga da an zo, to kun zauna abin nan namu, to ku biya haraji. Duk abin da ka abin nan ka biya haraji, to wannan shi ya kamata. To shine malam ke magana nan. Wa in sulihu ala ziyafatin man marra bihim min almuslimina quddirat alaihim thalathata ayyamin wa ukhidhu biha la yuzaduna alaiha, kama salaha Umar nasara shami ala ziyafati man marra bihim min almuslimina thalathata ayyamin mimma ya'kulun. Malam ce a ya kawo wani abu wanda aka yi lokacin Sayyidina Umar. Kafiran amana da suke biyan jizya, sai aka shirya da su cewa to duk musulmin da ya biyo hanya ta biyar da shi a wannan garin nasu wajensu, ya zauna a matsayin bako, suka ɗauki liyafa shi. Abinda an liyafa shi ne ɗaukar nauyin bako, shi ne ake cewa liyafa ko ziyafa, nauyin bakuncin shi. To idan aka ɗauki haka yanzu, kamar yanzu za a ce lokacin da ake zuwa Makka ƙasa, sai zama kan hanyar zuwa Makka akwai wani gari wanda nan su aka ajiye kafiran amana ɗin. To duk wanda ya bi nan kafin ya wuce zuwa Makka na musulmi, ya zauna cikin su, su abin nan ɗauki bakuncin shi da cin shi da shan shi, to duka za a zabge cikin jizyarsu da ake karɓa. Ku dibi adalci. Za a zabge a cikin jizyarsu kamar da Umar yawa nasaran Sham a wannan lokaci cewa duk musulmin da ya zo a matsayin bako a matsayin kwana 3, to za a zabge cikin kuɗin da za su biya. Saboda kada ku manta, a liyafa kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kwana 3 ce. Idan mutum ko ka san shi ko baka san shi ba, bako ka ɗauki bakuncin shi, hakki ne da shari'a ta aza maka ka yi liyafa shi, ɗaukar bakuncin shi har tsawon kwana 3. Bayan kwana 3 duk abin da ya ƙaru nan wannan kyautatawa ce. Amma bayan kwana 3 in baka abin nan nashi ba, to za ka iya samun laifi saboda ga abin da shari'a ta aza maka. Wannan shine hakki na bako. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk wanda ya imani da Allah da rana ta ƙarshe, falyukrim dhaifahu, ya girmama bakon shi. Don haka bako yana da matuƙar girma, yana da matuƙar muhimmanci. Da cewa baƙin yanzu sai a hankali. Kun gane ko? Shekaran jiya wani masallaci na je ya zo wai abin nan, mahaifiyar matar shi ta rasu, ya ce kai matar shi mina maganganu da irin wannan suka saba concocted ɗin su haɗa abin nan. Don haka yana neman a yi mai sanarwa masallaci a bashi taimako ya wuce garin su. Ya ce nan masallacin ba mu neman taimako saboda an ka buɗe wannan ƙofa, amma dai ni ɗauke shi da mota ta ni kai shi tasha. Ni samu direba, ni ce mashi to gashi a abin nan, da Allah a sa shi mota, in ya tafi abin nan ka kira ni in baka kuɗi. Muna tafiya, wanda muka tare da shi yanzu haka yana nan. Muna tafiya sai na ga ya sha omo. Ba wai ina son shi gode min ba ne, amma ga al'ada bai ce min ya gode ba, kallo na yake ma kamar shi min duka. Ni dai na tafi ni ƙyale shi. Ba a yi minti 10 ba sai ga shi direba ya bugo min ya ce min ya ce haka kawai za a tura mutum garin su ba a bashi ko sisi, sannan shi bashi kuɗin abinci. Direba ce ba haka da shi ba. Nan dai suka yi ta rigima da direba, suka yi uwa ka uba ka da direba. Direba ya bugo ya fita da mahaifinsa. To kaga irin waɗannan al'amura wani lokaci al'amarin mutanen nan, don shi ne jama'a in kaga mutane sun zo neman taimako, ni matakin da kamar da nake gaya ma wani wanda ya zo min da shi cewa yadda za ka ɗauki mataki game da wannan mutane kamar irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi mu'amala da ahalin kitabi. Me Annabi ya ce za ku yi mu'amala da ahalin kitabi? Kakka ƙaryata su, kakka gazzata su. Saboda in ka ƙaryata su yana yiwuwa su faɗi wani abu gaskiya ne kuma shine shari'a ɗin, kaga ka ƙaryata abin nan hukuncin Ubangiji.
Yana yiwa ka gaskata su kuma ya zama ƙarya ce ka gaskata. To don haka irin su ka gaskata su. Idan mutum ya zo kada ka wulaƙanta shi. Yana yiwa gaskiya yake. Amma kuma kada ka bashi 100% aminci ya zo har ya sa ka tashi tausayi ya kama ka, emotion ya kama ka, game da aka ce marigayi a Malam Musa, Allah ji kanshi da rai, limamin Central Mosque, aka ce ya mama wani taimako, aka ce a wancan lokaci fa ya samu wajen 100,000. Ai shi dan Bayelsa ne ko Bayelsa ko Delta, su minority ne, ga abin da ya shishirya. Ai to sai an ka tara mashi kuɗi, ya ce to a sa shi mota a tafi da shi can a ƙara ganin halin da suke ciki a wannan community. To nan aiki yake. Aka yi da shi, to lahi shi ko Bayelsa bai taɓa zuwa ba. Daga nan Malam Musa ya ce to daga yau shi kan ya fita daga wannan. Don haka al'amarin baƙi wanda suke zuwa, wasu suke ɓata wasu, wasu gaskiya ne, maganar gaskiya. Don haka in mutum ya zo, kai dai in kana da abin da za ka bashi, ka bashi. In ka bashi kuma Allah zai dubi niyyar kai abin nan naka. In kuma baka da, ka bashi ya tafi. In gane ko jama'a ko? Ka bashi ya tafi, shikenan. Malam ce kwana 3. Wala yukallifum zabhu shatin wala dajajatin. Yace sai dai kuma kada bako ya zo a matsayin shi bako na hukuma wanda za a ɗebe cikin dukiyar hukuma, ya ce sai an yanke mashi rago ko an riƙa yanke mashi kaji. Jama'a, ina masu karɓar escaport? Ku duba fa. Abin da ake ba mutum cikin na hukuma shine average abinci. Wannan shine musulunci ya sani. In muka duba kissa ta mutane za mu ga average shi ake baka na buƙatarka. Don haka yanzu da gwamnati za ta iza wani ya je mata aiki wata ƙasa, abin da za a bashi average na kuɗin hotel, abin da zai ci na abinci, average na abinci na abin nan. In yana so da ticket da mi yana so, sai shi ya upgrading cikin kuɗin shi ya ɗauki, amma abin da gwamnati za ta biya mai economy. In yana so ya shiga first class, kun gane ko jama'a ko? To ya biya da kanshi. In yana son ya je wani hotel ne average 3 star ko abin nan, ko wanda bai ma da star, wanda bai da star, to shi ya kada a yanke musu rago, sannan kada a yanke musu kaza. Kun ga tun wancan lokaci kaza ba babba ce ba. Gane ko? Don haka in kana son kaza ka yi cikin albashinka. Kuma da yawa waɗannan kashe-kashen da ake yi na wannan abin nan, wallahi ai mutum cikin kuɗin shi ne bai yi. Bai yi, amma in kuɗin gwamnati kuɗin banza zai abin nan a yi ta masha. Can da abubuwan ma ba a yi musu iyaka ba. Mutum sai ya tafi da sunan wani mutum ya je a wata ƙasa fa, amma har da ƙanin matar shi sai ya tafi da shi. Ban san abin da ƙanin matar shi zai mishi ba. Har da wani tsohon abokin shi can. Shin da ka je ga tsohon abokin ka kama mishi kuri cewa kuna cin kaza can, me yasa baka bashi 100,000 ya tafiya shi? Shi sai mai cin wannan kaza. Kun gani? Malam ya ce nan wa tabyiti dawabihim min ghairi sha'irin waja'ala dhalika ala ahli sudani duna al-mudin. Yace haka nan kuma da cewa a wancan lokaci dabbobinsu da suka zo da su a ce wai ga wani special abinci, mun gane ko, wanda za su ci wanda ba sha'iri ba. Sha'ir shine average abin da dabba za ta ci. Misali in sun zo da raƙumma ko jakuna ko dawaki, ga abin da za su ci. To yanzu da ya zama motoci ne ake zuwa da su, mu ce mi ai duk mai kowace kai sha ko? Eh? Ina ganin sai dai a ce kila wannan baƙin mai, ina wannan wanda ake ce yana, wanda ake ƙarya cewa yana wata 6 bai lalace ba. Mobil 1. Ya ce za a yi musu juye, don haka shi Mobil 1 za a sa mashi. Kila zai ɗauka wannan ko? Saboda an ce ko dabbobinsu a ba su average abinci. Kun gane? Kada a ba su a abinci special wanda shi ne ba average ba. Kuma duk da haka, Malam ya ce A cikin waɗanda ahli sawad, waɗanda suke wajen gari, ba waɗanda suke cikin gari ba. Ashe idan gwamnati ta aika ka aiki, yanzu kamar yanzu jama'a, za a yi taron jami'o'i, ma'aikacin jami'a ne, ila Abuja za a yi shi. To duk waɗanda suka zo daga state, daga Kano, daga Sokoto, daga Katsina, daga Gombe, daga Bauchi, dukkansu ya azu akan gwamnati ta ɗaukan musu wajen kwana, ta ɗauki nauyinsu. Amma wanda yake nan fa, nan ne garinsu, babu wani hotel room da za a bashi da almubazzaranci ne. Kun gane ko jama'a ko? Sannan in zai ci abinci ya koma gida ne ya ci abinci. Jama'a ana wannan? Eh? Ba wannan. Sai a gani mutum yana cikin gashi ga gidan shi, amma kila ce shi ma a bashi ɗaki. Sannan kuma abinci shi ma baƙi, abincin da baƙi za su ci shi ma ya shiga ya ci. Saboda haɗama da kuma an samu banza. Allah ya sauka. Fa in lam yashtarit alaihim ad-diyafa wa mudafati sadaqa fala sadaqata alaihim fi zar'in wala thamara. Amma in ba a yi haka da su ba, to nan in an ka yi wannan, to su ma za a ɗauke musu wani abu. Ashe ba ni in baka ne. Ashe akwai inda za a iya zabgewa. Kun san a wancan lokaci an fi yin komai na zabgewa, za mu iya kira shi trade by barter. Da yake mu'amala da kuɗi yana da wahala a wancan lokaci. Za ka ga wani abu za a ce to kai ka yi kaza, a yi kaza, in ya yi daidai, duk da cewa ba zai zama daidai ba, to an yadda da wannan. Kuma yana cikin abin nan na ciniki ko a da. Kun gane ko jama'a ko? Ku ba mu gishiri mu ba ku manda. Kun gane? Ko kamar irin abin da misali kamar wannan ƙasar tana da fetur, sai ku iza yara sai ku ce to za mu iza su a scholarship a US ko UK su yi karatu, amma ba za mu ba ku kuɗi ba, amma za mu ba ku crude oil, sai ku cire a ciki. Kun gane ko jama'a ko? To irin wannan ne yake nufi. To duka an yadda ga shari'a ta musulunci, saboda duk dai a je a dawo maslaha ce ta addini. Kun gane? Saboda taimaka ma idan 'yan ƙasa suka samu ci gaba, suka samu walwala, gwamnati ta samu walwala. Don haka ashe ana iya ɗaukar kuɗin hukuma a yi domin a jiyar da mutane daɗi gwargwadon hali. Wala yalzamuhum idafatu sa'ilin wala sabil. Haka nan baya halatta maroƙi wanda ya zama shi roƙo kawai ya kai shi ko ɗan hanya wanda bai da wani purpose. Yanzu kamar kenan ko wanda raɗin kan shi ya tafi, shine sabil. Yanzu wanda ya tafi yawon shaƙatawa ba don wani abu na hukuma ba. Yanzu misali duk wanda ya bushi iska ya tafi Dubai, to baya halatta ga ambasadan Dubai, ambasadan Najeriya a Dubai ya ɗauki kuɗin gwamnati ya saukar da shi, ya ci abincin embassy duk da sunan baƙon Najeriya. Kun gane? Amma in wani abu ya kai shi na matsayin abin nan, yana tashi daga wannan ƙasar ya zama baƙonka kai ambassador na me? Na Dubai. Saboda aikin ƙasa ya zo yi. Amma in kana son ka ji yadda shi daɗi, ka saukar da shi, to ka sani ba aljihun gwamnati ba na embassy, aljihun ka kai na albashin da kake ani. Kun gane ko jama'a ko? Ya kamata mu kula da wannan. Amma yanzu sharaɗi ko da aikin gwamnati ka tafi, in dai baka da alaƙa da shi, wallahi bai saukar da kai. Sai dai in ya samu takarda daga nan. Amma haka kawai ko ka abin nan bai saukar da kai. Sharaɗi dai ka san shi, eh?
Ai malam, ai malam, ko officially ne zai tafi ma.
Eh.
Akan ba shi escort daga nan kafin ya tafi.
Eh. To malam ya ce shi zai biya.
Escort nan shine zai biya kuɗin airport.
To amma akwai wani lokaci da kuma yana ƙarƙashin wuyan shi ambassador ko? To ya danganta da siyasa. Malam ya ce ko a ƙarƙashin gwamnati ya ce za a bashi escort daga nan, babu ruwan shi da ambassador. Amma akwai lokacin da kila sai ya tafi, kila ma tare da ambassador za su aiki, ko ba haka ba? Zai ɗauko shi tun daga airport, tun daga mi da sauransu. Yanzu Abin nan. To amma in estacot za a abin nan kuma ko sai ta yi ta abin nan nashi. Wannan kenan. Allah ya sa mu dace. To ina ganin da yake akwai abubuwan da za mu tattauna, lokaci ma yayi ko? A mu tsaya a nan a har wani sati. Amma akwai abubuwa uku in sun samu shiga, in ba su samu shiga sai mu yi haƙuri insha Allah sai wani sati. Na farko, magana ta election. A mun ji abin ga local government area councils na Abuja gobe za su yi zaɓe na ciyamomi ko ina ga hada kenan councillors ko? To don haka Allah sa a yi lafiya a wanye lafiya. Muna abin nan zaburar da mutane, jan hankalinsu, ya kamata mutane su fita su yi wannan zaɓen. Yana da matuƙar muhimmanci. Kuma mun ga muhimmancin zaɓe tun a baya, malamanmu abin da suke faɗa da na da da na yanzu yana da kyau. Sai dai abin da nake so in ƙara jawo hankalinmu, kai a matsayinka ordinary ɗan Najeriya, a matsayinka average ɗan Najeriya, abin da ya quality na farko da ya kamata ka fara duba shine na musulunci. Regardless of diba party ba naka ba ne. Ka bar 'yan siyasa da magana su can ta party, amma kai abin da musulunci azama waye musulmi, komi zaman shi lalatacce. Kaka ce min wai a'a wannan kafiri ya fi abin nan, ƙarya ce. Wai gaya maka haka? Mu muna cikin community na farfesas, ba iyakar ilimi ba da sanin ya kamata. Mun san magana sentiment na addini a ko'ina akwai shi. Don haka in ka wahal da kanka na cewa wai ai wannan yana da capacity mina ne ya yi musulmi, wallahi ƙarya kake. Ban san ko malamin da zai halatta maka wannan ba, sai dai malamin siyasa. Don haka quality na farko ka duba waye musulmi. In dukkansu musulmi ne, sannan za ka duba cewa cikin musulmin nan wane ya zama mutumin kirki, wane ne ya zama ya capacity. Ko kuma dukkansu ba musulmi ba ne, sannan za ka zo ka duba wane ya fi dama-dama. Kai in baka sani ba, siyasa duk ƙasar na a ko'ina, wajen aikin gwamnati ne, wajen siyasa ne, wajen kasuwanci ne, dukka sentiment na addini ya shiga. In kai baka sani ba, baka san abin, to ka tashi ka gane. Kwanan nan gwamnan a Taraba ya yi perm secs wajen 10, amma musulmi ɗaya babu cikinsu. Kuma ba wai ba su cincinta ba, akwai su wanda ya kamata a yi promoting ɗinsu zuwa perm secs, amma bai yi ba. Wasu ma daga ƙasa aka ɗauko su saboda babu wani za'awa aka yi promoting ɗinsu as perm secs. Don haka ka bar magana 'yan siyasa su yi magana siyasa su. Quality na farko da zaka duba shine musulunci. In ɗan APC ne ka zaɓe shi in shi musulmi. In ɗan PDP ne ka zaɓe shi, in ɗan APGA ne ka zaɓe shi. Wallahi babu hujjar da zaka ba Allah ka aje musulmi ka ɗauki kafiri. Kuma wannan ba wai tun local government an fara ko to har state kuma har federal. Har ko ina, har zaɓen shugaban ƙasa. Wannan shine qualities ɗin da shine quality na farko. In akwai wanda zai jaye wannan magana ya zo ya faɗi ta yanzu. In akwai wanda yake da wata according zai magana akan Qur'ani ya ce ba haka take ba, shi faɗi. 08039190505 ita ce namba ta. Duk wanda ke ganin ba gaskiya ba ne ya bugo min mu haɗu. To don haka wannan shine magana ta abin da zaka ba Allah hujja. Ka bar magana duk wani siyasa. Don haka gobe kowa ya fita. Mu mun san abin da sannan na biyu, ina kira ga 'yan siyasa, musamman state ɗin da suna da wani abin nan yawa na waɗanda ba musulmi ba a arewacinmu. Ku yi koyo daga mai girma gwamna Nasiru El-Rufai da ya yi. Ya yi breaking record na nuna mana cewa ashe Kaduna ana iya musulun musulun ticket a ci. Saura yanzu saura state ɗin wanda suke da waɗannan, wanda suke da irin wannan factor ɗin na muna kira ga kowa irin Kaduna. Na farko, jam'iyyun siyasa muna kira da su su tsaye da duka musulmi. Wanda ba su tsaye da musulmi, wanda suka tsaye da musulmi da deputy da gwamna ɗin, muna kira ga malamai da kowa a yi Kowace jam'iyya, ko jam'iyyar Nnamdi Kanu ya fito, a zaɓe shi. Duk jam'iyyar da ta tsaye da gwamna da deputy ɗin shi musulmi, ko jam'iyyar Nnamdi Kanu ce, wallahi ku zaɓe ta, shine hujjar ku wajen Allah. Sannan states ɗin da suke da minority irin Plateau su zo su haɗa kansu, da irin Taraba su zo su haɗa kansu. Don Taraba mafi yawan matsala abin da ke kawo musu rashin haɗin kai. Filato suna da yawan da lalle suna iya tsaye tsayin daka sai an ba su deputy. Su yi tsaye, duk jam'iyyar ta ba su deputy, gaba ɗai block ɗin abin nan, ƙuri'unsu gaba ɗaya za su zaɓe shi. Ya kamata mu zama masu wayo, mu san abubuwan da muke yi ga addini. Ka koyo shi muna ta tafiya a abin nan. Idan suka yi haka za su to da ayyukansu.
Malam, matsalar Taraba shine siyasa na kabilanci suke yi.
Na'am. Eh.
Hausa Fulani ne kawai ba sa son nasu.
Ba su?
Eh, Hausa Fulani ne kawai ba sa so.
Ba su?
Ba sa so.
Ok.
Hausa Fulani ne kawai ba sa so.
Eh to, wannan kabilanci nasu su inda wanga kabila ya fito, ko musulmi ne ko ba musulmi ba ne na abin nan, to gashi nan ko suna tashan wahala. Dan yanzu da shi gwamnan Filato ɗin da shi Taraba da ya tashi, ai duk ƙabilu akwai wanda ba musulmi, bai zaɓo 'yan wannan ƙabila ko da wannan ƙabila ce, bai zaɓo musulmi ba, duka ya nemi waye wanda ba musulmi ya ba su. Abu na gaba, a maganar Valentine. Jibi Monday ranar wai idul hub kamar da suke cewa da larabci. To ku kira yaranku wannan da yawa waɗanda suke da experience da suke da masaniya tabbatar da cewa da yawa ake lalata musamman 'ya'ya mata a wannan ranar. Ana ganin shine wayewa, shine zamananci. Don haka a wannan ranar iyaye ran Monday, ran Monday, wallahi ba dan ma mafi yawa daga cikinmu ba wasu sun ɗauki boko ɗin nan kamar makarantar Ubangiji. Da zan ce ranar Monday ko ya in ka san makarantar ka ba Islamic oriented ne, kaka ko bari yaran ka su je. Saboda akwai makarantun ne da yawa suke promoting ɗin wannan Valentine. Shi kuma duk yaron da ya tashi akan wannan tarbiyya zai rage jin wani kyamata na wannan na Valentine. Wallahi da kana iyawa da ka kyauta ma tarbiyyar yaronka. Saboda da yawa an ce akwai makarantun nan da suna promoting ɗin wannan Valentine, sai ana haɗa yara ana sa wani abu ja. Ai kai da ganin ja kai ka san akwai kafirci ciki. Wannan idi na maguzanci da yawa waɗanda ake, akwai waɗanda a ranar idi ɗin in ba su yadda ake sa musu abubuwa ga abin sha, a ƙarshe a yi lalata da su. Don haka mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah akan wannan al'amari na Valentine. Mu kula da yaranmu abin da za su yi ran Monday ɗin nan. Ina ran Monday ne 14 ko? Ina ƙara nanatawa, in zai yiwu yaran kama in ka san irin wannan makarantar suke ta hargitse ta kashin kuɗi wadda ake biya da dala. Gane ko? Don yanzu ina amfani ka biya ma yaron ka dala 10,000 an ɓatar da budurcinta. Da wa za ka kuka? Eh, ina amfani an samu wani abin sha ga abin nan? Ina amfani da sunan ta ce za ta je visiting ɗin abin nan, ta je park a wannan ranar. Ku zo na wannan Millennium Park da wannan park na Jabi da sauran parks ranar Valentine, ku ga irin yadda 'ya'yan musulmi suke abin nan. Balle irin nan Nicon abin nan, mai sunan shi wannan bankin, wannan hotel ɗin. Za ka ga ɗayan musulmi ana zuwa wai Valentine ne ya kawo su ha. Sai su zo su shiga cikin wani abin nan. Ni na je na gani. Kun gane ko? Yes, ai mu irin mu ba mu abin nan saboda mu muna da 'yan challenges, kun gane ko? Nan gaba so nawa aka yi challenge ɗina. Kun gane ko? Ai mu sai mun je mun gani. To ni na je na gani last year, na je na gani, sai a shiga cikin wani abu an yi wata mabusa, wannan balon-balon ɗin an yi ta da hoton heart ja. Wai sai yaro ya zo ya tsaya da wata yarinya bai taɓa ganin ta ba. Ga yaron ki namiji, yaron ki namiji bai da wata fatina, sai ki baki taɓa ganin ta ba, kila ku mai ta mahuke su kuma.
Gwarinpa suke, sai a haɗa su wai su yi hoto, ba su taɓa haɗuwa ba. Wai kaga inda aka koya ma yara sakarci da wawanci. A nan in sun gama sai su ba da 5,000 na hoto dan wannan hat ɗin da suka shiga. To kar ku bari yaran ku su tafi. Wallahi Allah sai ya tambaye ku wannan 5,000. Wallahi kwamma ma ka je ka ce ka zaga da an ka ce wahala gare ta. Wallahi Allah ya sa mu dace. Nan zan tsaya insha na uku, sai mu bashi wani sati.
Dangane da maganar zaɓe, yanzu maganar zaɓen nan, idan da musulmi da kiristan suka tsaya, kuma shi musulmin ɗan ahole ne, lobin waye, shi kuma kiristan ya fi shi quality ne na wannan ɓangaren ne.
Na magana me? Na'am. Dan ahole? Ta ka zaɓi dan ahole. Kun gane ko? Ya ce wannan abin nan ai rashin adalci da rashin da duk lalacewa babu kamar kafirci. Allah ya ce mana walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Wallahi ko dan giya ne ka zaɓe shi. Kuna ji ko? Ko dan giya ne ka zaɓe shi. Ya akwai mai canza faton nan sai ya faɗi. Kun gane ko? Saboda mu mun san yanzu mu a platforms ɗinmu muna tare da farfesoshi, mun ga yadda ake adawa da addini. Mun ga waɗanda ba iyaka a ce farfesoshi bi sanin ya kamata da mi da sauransu. Ka je ka ji abin da ke fita bakinsu na ƙiyayya da wannan musulunci. Yanzu ya ishe ka a yi posting. Yanzu akwai wani yaro da aka ce an kama 14 years, kidnapper. Ka je duk platform ɗin da suka saka wannan abu ka gani irin comment ɗin da suke yi. Wanda su kamar ba su da abin faɗi, bal ma sun yi mu abin faɗi. Ko kwanan nan ba an kama sun sace yaran mutane ba? Suwa sun kai abin faɗi, amma da farfesoshinsu da kowa. Dan shi ni irin wannan rainin wayo ban barin shi. Ko a makaranta aka zo da Farfesa wai senior colleague, ni ban san wani senior colleague ba. Addini na shine senior colleague. Duk farfesan da ya taɓa addini wallahi sai na mai kwas. Babu ruwana da senior colleague. Kuma haka ya kamata mu yi. Ko kai abin ga senior ɗinka ko kuma oga ɗinka a ofis da yana taɓa addini kai mai kwas, wallahi bai sakewa. Kuma wallahi bai hana promotion ɗinka ya tafi. Ba muna haka kuma ga yadda muka kai promotion ɗinmu ya tafi. Don haka duk wanda ya duka ma Ubangiji wallahi yana iya tashi gaban kowa. Don haka malam aje a zaɓi ɗan ahole ɗin nan. Ka gane ko? Ehen, ko ɗan waye. Allah ya sa mu dace. Ina mu dakata a nan an ta gwada min. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.